العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Yau Lahadi 26 ga watan Safar, shekara ta 1443 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda kuma ya daidai da 3 ga watan 10 shekara ta 2021 miladiya. Muna cikin kitabu Sahihu Muslim, wannan shine darasinmu na 10. Qala al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala: حدثني ابن قهزاز قال سمعت وهبا يقول عن سفيان عن ابن المبارك قال: بقية صدوق اللسان، بقية صدوق اللسان، ولكنه يأخذ عمن أقبل وأدبر.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فهو مهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم فصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Karatun da muke shine karatun Muslim, yana fayyace yadda aka rayu bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai abubuwan da suka sa ka kaga ma hadisai da yawa, wai suna kabilanci. Kabilanci ya ba da dama a kaga hadisai a sa yayin da aka yi buɗa al'umma daban-daban. Akwai kuma siyasa yayin da aka Hurafa Rashidin suka kau ficina da ya taso suka ne sai na Mu'awiya da sai na Ali bayansu. To akwai masu marama imani sun kaga hadisai da yawa. Akwai mazhaba yayin da aka samu kwan talibi na alfahar da malaminsa kafa, ba wani malamin da ya kafa mazhaba. Imam Malikin an tashe shi kiyama ba zai gaya maga mazhaba ne na kafa ba. To akan a bisa waɗannan an tattara hadisai da yawa. Akwai wani ana kira Nuhu ibn Maryam, hadisin da ya tara su Allah kawai sa adadin su. Talibin ilimi ne, amma da ya zo yana so gyawa hankali su bari wayansu mazaban ya kago hadisai da yawa na fararen wanda ya haddace Kur'ani, wanda fararen cirawan Kur'ani. Asbab nuzur a cikin Kur'ani yana da yawa da fararen surori. In kana nema hadisai wajen da aka kaga dubunne, ka zo wajen fararen surori, wanda ya karanta kaza yana da kaza, wanda ya karanta kaza yana da kaza, dubunne aka aji. No Ibn Maryam yayi bala'i na fita hankali, sun kago hadisai wanda ya karanta kaza yana da kaza, wanda ya kaza yana da kaza. To a irin waɗannan akwai su. Shi kuma Allah ya tura mazaje sun bincika, an ware su, littafan suna nan. Za ga gaya maka wannan hadisin kaza wani ne ya kago shi, ga wanda ya yi, ga wanda ya kago shi, duk an dawwana su. Akwai wasu malamai aikin su tattara hadisin mawdu'ai, wannan hadisin ba san da shi ba, ga yanda yake, wannan hadisin da'ifi ne, wannan hadisin sahihi ne, wannan hadisin hasan, biyu hanyoyin. To irin wannan Imam Muslim ke so ya baku hulasa. Me ake nufi da musala hadisi? Me yasa malamai suka bazzama suka koma gyara hadisai tun lokacin sahabi ba su kare ba, tun da an gama yaki tsakanin Mu'awiya da abin nan sai na Ali. Kun karanta ne Ibn Abbas, wani ya zo yana karanta sai kawo da hankalinsa, ce a'a, dan mene ba za su hadisi na ba? Ya ce ai da kenan, amma yanzu za ku yi magana sai mun tace. An yi barna kuma Allah ya kare abunsa. To babu Babu ƙungiya daɗaɗɗen ƙungiya da ya ma barna a jini kamar Shi'a. Sun daidai fakewa tun da aka zo lokacin sai na Umar aka buɗe wurarensu a can, suna da jininsu. To sun kakkawo abubuwa da nan dama wanda wannan abubuwan an cuci al'umma. To amma duk da aka musulmi, al'umma musulmi sun tace a jisan. Shi sa da aka kawo abubuwan da aka ce Sayyidina Ali ya faɗa yana kasan Kufa, almajiran suka ce wannan ya karya ne, kundi ne, littattafai ne aka tara ce fatawansa ne. Amma Allah karya, amma annabi karya, amma al'umma karya. Da waɗannan abubuwan ne suka wallafa littattafai, jahili murakkab bai sani bai zai duk littafi a ce wai Sayyidina Ali ne ya faɗa. A tattara waɗannan abu littattafai za a buga kage-kage da bashi da ajini. Sauraka kafin ka fahimci irin wannan rigimar, ka karanta Qur'an da suna manzala wanda ya ganta, shi zai baka dama ka san barnan da aka yi a bankasa. Na fata an gane. Malaki cewa dasana Ibn Fazaz kara samitu Wahban, Wahab kusan waye shi, almajirin Imam na Maliku, ya kulu yana cewa an Sufyan an Abdullahi ibn Mubarak. Abdullahi ibn Mubarak ya bar tarihi rayuwa na ilimi da nagarta da ibada da tsoro Allah da kuma da'awa da jihadi. Ana manganansa ana sallamawa, ba karan mutum ba ne. Shi ke cewa akwai nan da ake kira Bakiya, Bakiya ibn Walid, mudallisi ne, yake ce saduq lisan, ina da maganganu mai kyau fadai su, walakin na ya akhudhu amman akbara wa adbara. Shi mutum kirki ne, kansa bai iya karya ba, bai san karya ba, amma bai san annuwa zai ɗauka ilimin ba. Shi ma illa ce. Duk lagiman da ake yanzu, ka duba annuwa zaka ɗauka hadisi. Shi Bakiya saduku lisan, wannan shi ake kira muwazana. Yawanci tarkace yanzu suna riyawa wai suna bin salaf, wai ba muwazana. Ku duba irin magabata masu tsoro Allah, masu imani, in za su fada mutum yana da illa, shi sun fada alheri ba dole ba ne, amma kan kai a fada ba illa ba ce, ba za ku ba babu shi. Ku zo ku ringa gan illa mutum kuna ta faɗa, ba tura ku ku tace mutane ba. Addini baya buƙata wani wali sabo ko wani annabi sabo. Maganganun malaman ya dace karikin bai dace ka yar ko dan gidan waye ne. Ba buƙata ƙungiya, ba buƙata wani wali yanzu da wani malamin abishi, ba hace shi ba. Maganganunsa ya dace a riƙe, ba bin wani suna mutum kowaye shi kuma. Allah da manzansa ake bi, kuma da maganganun malami da ya dace. Ba kafa kungiyoyi barkatai, sunaye daban-daban da rushe ajini. Akwai muwazana. Ibn Mubarak yake fada an sallama masa, ya ce Bakiya Ibn Walid mutum ne mai gaskiya, amma bai san wurin wa yake ɗauka ba, annun wa yake ɗauka karatu, annun wa ka ɗauka karatu wuraren janibin da aka sani, amma janibin kuma da ba daidai ba. Ya ce walakin ya akuzu amman akbala wa adbar. Shi ringa ruwaito hadisi wanda yake zuwa da wanda suke tafiya wanda bai san su ba. Don haka ne tattara abubuwan da ba daidai ba. Na fata an gane wannan.
نعم.
Wannan shine daidai.
قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا جرير عن مغيرة.
Sai babban malamin Imam Bukhari ne.
نعم.
Yake cewa ya samu ya an zantar masa Jarir, shi kuma daga Mugira. Imam Sha'abi yake cewa Alharisu Awal Hamdani ukana kaza bai zama makaryaci ne, saboda kai ana fada ne don a guji a karɓa ji sabonsa. Magabata sun yi wannan fiye da shekara 1000 da shekara 300 yanzu Akan mutanen da aka tuhumance su su faɗa abun game da manzan bai tabbata ba. Aikin su kenan tacewa. Duk abin da zaka faɗa game da addini yanzu an gama, shi dai baka da ilimi akai. Sabo magana babu. Wanda suka gani sahabbai, sahabbai suka gani manzan Allah sun tara duk abin da za su tara. Wanda kuma za su ɗauko wajen sahabbai sun tara, sun tara. Wanda inganta na faɗa an rubuta shi, wanda bai inganta ba an rubuta su. Ba yanda za a yi ka zo ka kikkiro wani abu sabo a cikin addini, ba injiniyanci ba, ba kanikanci ba ne. Shi sa Allah ya ce wa ma atakum rasul fa khudhu, ba sabon addini. Na'am.
قال حدثنا أبو عامر قال حدثنا عبد الله بن براد الأشعري قال حدثنا أبو أسامة المفضل عن مغيرة قال سمعت الشعبي يقول حدثني الحارث الأعور وهو يشهد أنه أحد الكاذبين.
Eh, ya ce yana zantar mun shi mai sai ɗaya daga cikin makaryata ne, ba za a amfani da mangaransa ba. Su Imam Sha'abi sun tace mana addinin Allah, sun tace mana mazajen da suka inganta a doko mangan abunsu.
نعم. نعم.
Shi mutum ya zai doko littafi an rubuta jan takarda yana ta fara duratu nasu yana da kai kula akhbar tankiyu kaula hasiti samar kandi, an tara su ba sanadi, a ce kuma addini za a yi. To irin waɗannan abubuwan shine rigima, mutum kuma ya saba yana yin sa, in ka gaya masa ma ba zai fahimta ba. Na'am.
نعم. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا جرير عن مغيرة عن إبراهيم قال قال علقمة قرأت القرآن في سنتين. فقال الحارث القرآن حين الوحي أشد.
Na fatan gane.
نعم.
Ya ce alka ya ce karatu Qur'ani fi sanata ya kafa kara Qur'ani hayyin soki ne amma wahayi ashad. Shi yana suman kuma hadisi ne. Shi wannan ya koro shi. Qur'ani ba wahayi ba ne? Na'am.
نعم. قال وحدثني حجاج بن الشاعر قال حدثنا أحمد يعني ابن يونس قال حدثنا زاعدة عن الأعمش عن إبراهيم أن الحارث قال تعلمت القرآن في 3 سنين والوحي في سنتين، أو قال الوحي في 3 سنين والقرآن في سنتين.
Ci gaba.
قال وحدثني حجاج قال حدثني أحمد وهو ابن يونس قال حدثنا زائدة عن منصور والمغيرة عن إبراهيم أن الحارث اتهم.
Wannan nan da ya faɗa ba daidai ba ni shi ake magana.
نعم.
Yawwa.
قال وحدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا جرير عن حمزة الزيات قال سمعت مرة الحمداني من الحارث شيئا سمع مرة الحمداني من الحارث شيئا فقال له اقعد بالباب. قال فدخل مرة وأخذ سيفه. قال وأحس الحارث بالشر فذهب.
Da ya tara su ya ji wani magana malamai na fara shi harisi na zantar da hadisi, shi ya duk takuba gidansa ya ce sake magana. Su magabata ba sa wasa da magana manzo Allah. Da fiye kansa zai sake magana mun da kake. Wannan magana da yake yin sana me ma'anan su? Ta'lamtu Qur'ana fi salasin sana ya fi salasa sana wal wahyi fi sana, me yake nufi? Qur'anin wahayi ne. Hadisi wahayi ne. Bismillah.
قال حدثني عبيد الله بن سعيد قال حدثنا عبد الرحمن يعني ابن مهدي قال حدثنا حماد بن زيد عن ابن عون قال قال لنا إبراهيم إياكم والمغيرة بن سعيد وأبا عبد الرحيم فإنهما كذابان.
Ga suna masu kyau, amma wajen zance shi an taba su. Ga suna yi masu kyau. Da za ka bibiyo wuraren zantukanmu, abin da za ka samu ke na zaga mutum mai hankali, amma ya tashi majalisi zai kare ya fi so 30 don ya burge mutane.
Ko wajen zance mata ko wajen zance maza, in ka ga wani abin da bai taba gani bai taba ji ba yana faɗa. Kiriya kuma ba kyau. A ringa shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce mutum irin ga kiddado yi magana. In ka yi magana don burga ne abin da baka ji ba, abin da baka gani ba, shi zaka faɗa. Zaka zama makariyaci ne. Kiriya kuma ba kyau. Allah baya son kiriya. Sassabai sun gane manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka ga manzo Allah ya kau da kansa ya sha kunu ba ruwansa da ke, to kai magana ba daidai ba. Ba son kiriya. Ta yanzu kiriya shi na asali saboda turawa sun lalace mu, sha doko magana cikin jarida. Musamman faɗe shi a kafofin waje, shi ka gani kamar nassi na cikin suratu bara'a. A yadda ba ma bincike.
قال حدثنا أبو كامل الجحدري قال حدثنا حماد وهو ابن زيد قال حدثنا عاصم قال كنا نأتي أبا عبد الرحمن السلمي ونحن جلمة عيفاء، فكان يقول لنا: لا تجالسوا القصاص غير أبي الأحوص وإياكم وشقيقا. قال: وكان شقيق هذا يرى رأي الخوارج وليس بأبي وائل.
Magabata da suna bar wasici ne. Matasa ce ga wurin da ya kamata doka ba kuma na hasada ba.
Na'am.
Wani malami zai zauna ya ce in ba shi kaɗai ba shi kaɗai za a doki karatu a gunsa, duk wanda bai iya karatu ba shi shi kaɗai. To wannan cuta ne, rashin hankali ne, mutum buga ƙirji cewa babu irinsa, ɓangaren banza ne. Don annan Muhammad sallallahu alaihi ba taba halitta irinsa ba. Lokacinsa ‘yan kawai suna fatawa, ya shi na nabi wali a zo ya ce da su wannan fatawan ba daidai, wannan ya yi daidai, da tura manzanni su je su yi aji ne. Shi mutum kawai ya dan karanta wani abu shi ya zo ya ce duk malamai na ba su iya ba shi shi kadai. Kaga akwai son zuciya da rashin hankali, ba su ake mangana ba. Amma malami zai maka gargaji cewa wane kar ka doki karatu a gunsa, musamman masu wazin turmi da masu kisa da suna faɗe su. Yake cewa an ruwaito daga Abdurrahman Sulami ya ce mun kasance mu yara ne masu cika alkawari, mun san me muke yara ne. Fakana kullana ana ce da mu kan mu zauna masu ba da kisa, kun sai mun tashi wajen wazi kisa wajen da ake taruwa a ce wani mutum ya doki ruwa a cikin teku, kifi ya nuna rana, me sunansa goja ko ya nuna da rana ci. To wannan shine wazin, irin waɗannan wazin wani zai fassara suratu nun ina wata uku ina fara nun kifi ne ina cikin teku, teku na kan teku, teku akan teku akan waye wal kalam, an ce ba dama malamin nan irin masu kisoshin nan. To waɗannan kisoshin da suna na aikin su kenan. In sun fara yawan handaku suna mangana yaki handaku zaka yi mamaki. Haka ne 'yan shi'a suna da sun taru a fararrashe nali, in kaji zaka yi kuka su ce yayin da manzala sallallahu alaihi wasallam ba ta man na Fatima ce za a aura ma Sayyidina Ali. Lokaci Sayyidina Ali na da fata bakin fata ne kaɗan, sha na Fatima ta nuna kyashi, za ta fi yaki, suna so su yafi Sayyidina Ali kenan, kuma suka kushe shi. She na Ali ya ce kai Fatima zo nan ma, zauna nan, ba daura aure ba fa. She na Fatima ta zo ta zauna nan, aka tafi fagen yaki aka dawo, ita na nan. Na san da cijon da muna yara kisansa kenan, don ya yi karatu irin waɗannan wuraren, kisosin su kenan.
So a ce yaƙin Tabuka sai na sai ya hau doki 70 ko ya hau sai ya
Da dai ire-ire waɗannan masu kisoshin nan su suke rushe addini. A ce wata mace Mijinta ta tafi wajen fagen yaki, uban ina kasa ba shi da lafiya, ita kuma tana sama, mijin kuma ya ce kar ta fita. Uban ya yi rashin lafiya, ya tura ji a gaya mata, ita zo ba ta wuce, ta sauka ta wuce ta je wajen manzala, kuma wajen sauka ta yi bai ne, ubai na kasa ba zace shi ba, shi aka je aka gaya manzala. Manzala ya ce eh, amma bai ne, uba yana kasa yana fama, sha aka sauka kuma eh ba duba shi ba, aka je aka gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da aka ce kara ga a duba uban. Har uban ya mutu da mijin ya zo aka ce to yar aljanna ne. Dai wannan iskancin to an tattara irin waɗannan. Akwai ne ɗaya daga cikin koran nan muna wucewa cincini, ya ce mahaifiyanta so biyu ta taba faɗa a duniya nan, ta yi shekara 70 a nan Kano, so biyu ta taba fita 70 aure, lokaci yake gaya sa na ne ke faɗa wannan aji ne. To duk irin waɗannan kulle ne. Akwai wani maukaci a cikin godine wanda na kore shi, da yana yawan rikodin a wajen mu ni da mayan Jafar lokacin man karatu a can, shi ke rikodin man kasatin. Ina da matansa guda, aikin nama yake a can, shi ya kafa man matan shirci da duk karatun da muke baya fa kulle na iyaye da kakanni yake da shi. Ya ce kar su fita su leka, amma shi kuma ya tafi wajen sai namansa 12 zai zo ya ci abinci. Lannan sun rasa almajirin da zai je su kayan miya. Ina da abun hannunsa ya ta sai mata kana da hannu, abun hannu kai ne shi na bakar abunka. Amma baka da kuɗi kai da mawakaci duk da ne za a fita ma ba za a nemi izinin ka ba. In ka faɗa magana malashi ka mana shiru da yara mai kayan mana. To shikenan ina zuwa matan lokaci yayi ba girkin ba, suna leke su nemo almajiri, shi ya dace yana zuwa ga su hudun duka suna leke, shi ya rubuta takarda ya sake su duka. Shi ya gaya ba wani ya gaya ba, ya sallame su. Shi ya zo yana hushi ya zo gona, ce malam yau na saki mata na baki ɗaya. Na ce me ya ce leke suka yi, to na kai maka leke ka kikal sake ganka, ni ma na sake ka ila yawmal kiyama, ba na son sake ganka. Na ce karatun ka bai ma amfana ba, matun da mata suna da yawa, mutum can Sokoto ne duk ya tafi da shi ya aure sabobi da wannan kisoshin guda huɗu. Yanzu mace in ka wure ta kun shekara 2, shekara 3, shekara 4, ka raba shi da gida, ka raba ta da gida, ta zama ba kowa ko gidansu ne, ka kyankyasa yaya ta canja, ina za ta tafi? Rayuwanta ka rushe mata rayuwanta baki ɗaya kwata-kwatan ba mutu aka yi ba. Shi saligiman da ake ƙasashen Larabawa kenan, mace tana da 'ya'ya, budurwa ma ba aure ta babantana wanda kuma su kullum aksina ake yi saboda gudun mota. Shagen zawarawa sun cika gida, badarawa ma ba aure ta barantana budurwa ma ba aure ta ba. Shagen yarinya shi sa wasu su ta su yi ridda su je kasan waje, ba zai aure su. Wannan fitina yake so ya shigo nan. Akwai yan mata ƙasashen Laraba tun da Allah ya ce har ta mutu ba wanda ya ce yana neman ta rana ɗaya. A kasan Urdun 50% a haka ake. Yanzu yake so ya shigo nan, ga yarinya ta yi karatu ta yi komai, ba wanda yake neman ta. Kuma lokaci muna yara shekara 50 da ya wuce, kakannin namu shi gana yaƙin ka gana dambai, to ba za yana wurin. Ana magana wanda ba shi da ƙarfi ba zai je wurin, ba za ƙwaya ɗaya za iya ligima. To amma ga halin da ake ciki, jarabawa ne daga Allah. To kisoshin irin waɗannan ake yin sa kulle. Shi san kana waza ce malam ya malamin ya liman da baya kulle, ana nufi irin wannan mahukuncin kulle, kar ta fita kar ta gani wani abin nan.
Shi sa da an kawo cici a can birnin kage mace ta hau cici shi ta yi haka don ka ta ga motan ko ina da motan zai biyo huɗu ta yi haka, an likice ta, miji ya hana. To ƴan kisoshin suna da su mafi yawa za a ga ƴan tasiri suke da wannan wazin da sandansu su tabara abin da suka gani dama. Kisan masu kisan wazi yara sun su fi so. To shine ake cewa yake cewa la tujalisu alkusas. Ya ce ku yara ku daina zama wajen masu ba da labarai kisoshi gaira Abi Ahwas. Amma akwai wani malamin da ake ke Abi Ahwas ina bar kisoshi amma wanda suka inganta. Kage adalci malamai. Wani da amma Malam Mustafa yana kin dan wansa, Allah Allah yake so ya makale shi tunda yana kisa shi ya shiga su da yayuwan nasu. Ba abin da yake cutar dan adam kamar hasada. Wala mara Muhammad, ko kana kin mutum ko baka son sa, kai masa adalci. Allah Qur'ani shine wahayi ne ya ce wala yajimannakum shana'anu qaum. Dan kana kin mutum ka masa kare, Allah baya so. Kana kinsa baka saka gan shi, amma kar ka masa zalunci, kar ka masa kariya, kar ka kishi, kar ka masa kage. Lannan wata take gaya mu ta yi nadama kuma lokaci ya wuce mata. Haya aka hada su haya shi ta gan wata mace ta kyamace ta, ba mata mijin ba ne fa, a mijin kawai irin suran da Allah ya ce ta ita ba ta son, tana kinta. Shi ta gaya mijinta cewa ta sace mata kuɗi. Ya sai mijin ba mai zafi ne, ya ce miji mai zafi ne, shi miji ya sake ta. Tana kuka ta ce ban yi ba, ta ce kuɗi na aka sata. Miji ya rabu da ita. She bayan shekaru ta yi nadama, tana so ya za ta yi wannan matan ta yafe mata. Bayan ta shiga duniya tana cikin bala'i, ba abin da ya haɗa su ba. Kiyaye ke na tsakanin mata da mata, kiyaye haka wajen maza kuma haka rayuwa yake. In kana kin mutum kar ka mata kage, ba dalili, ko iyalinka nan ba ka son ta kar ka mata kage. Mace kuma kar ta ma mijinta kage. Wata mun zo zai masu sulhu, ta ce mijin baya biya mata buƙata. Wata ta labarta mana cewa yanzu karyan da suke yi kenan matan ba ta son namiji, tunda kana kwana tare da su ne. In ta faɗa wannan shi ka yi shiru. Yanzu Qur'ani ke daukawa a yi alwala a dafa, saboda abu ne na sirri. Tana son ta raba wurin fitar su ce ba a biya mata buƙata. Shi kuma tana goyo madara ka sha ne. Titi iri-irin waɗannan ƙi ne ƙin Allah da manzansa. Yanzu wata ta kashe aurenta shekaransu 10, tana da yara 11, an raba auren, ce ba ta son miji. Duk irin waɗannan Kur'ani ya zo ce kar mu ci iki mutum, addinin Allah shi zai sarkake duniya. Allah ya samu dace. Ya ce kaga ya ce gair Abi Ahwas, ba a hada mutum a zuwa ce mutanen arewa duk lalatattu ne, mutanen kowa lalatattu ne, mutanen kudu duk arna ne. Wannan mangaran ba wanda ya fada wannan shi wawa maukaci. Ba inda za Allah ya halce al'umma ce duk bas da kirki. Mutum ya tashi don kabilanci shi kalli mutanen Yarbawa a masu baki ɗaya kuɗin goro, ai ba mutane ba ne. Kalli arewa ce ai mutane ba mutane ba ne. Allah ba ya son wannan mujawasa kabilanci ko zagi mutane ko wasu yansi ko wasu yare ko wasu mutane, baka da wannan daman. Allah ba ya haka. Kaga ya ce akwai masu kisa masu waɗannan abubuwan, amma akwai masu kirki a cikinsu, akwai masu kirki a cikinsu. Na'am.
Wa iyyakum wa shaqiqan.
Ya ce amma ku nisanci wanda ake kira shaqiq. Hadha yara ra'ayil hawarij, ina da akida hawarijawa. Hawarijawa su ne masu kafirta mutane da suka gin dama. Ba hawarije ba abin da ya dame suna gan yan shiya suna yada wata fatawa da aka tambaye.
Sun ɗauka sun rasa yadda za su. Wani ne ya tambayi cewa yaya manzana sallallahu alaihi wasallam ya ce mace da take ganginin al'ada kar ta yi sallah amma karama azumi. Na fatan gane. Yaya mace tana ginin al'ada an ce kar ta yi azumi amma ta rama sallah. Eh, ta rama azumi amma kar ta rama sallah. Ko kar ta rama sallah amma ta yi mai azumi. Saboda mai aka fara wannan? Farko tambayar da akwai rashin ladabi. Ba ce Allah da manzansa me yasa? Ya ce to ka je in ka isa ka je ka tambayi manzan Allah cewa me yasa ya fara wannan. Shi shiya suka ɗauka wannan wurin suke ta zagi. Duba ko kazamai kun san me magana. Ladabi magana ma babu shi. Saboda me? Don me zaka fuskanci Allah ka ce saboda me? Ya fa'al ma yuri. La yusalu amma ya fa'al. Shi ka zo ina da jawabi ne. Sharan haka ka sara mana. Amma saboda wai suna son manzan Allah kenan kazamai jahilai. Ka tambayi Allah da manzansa me yasa? Ai me yasa? Ai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam je ka. Ce ya Rasulullahi ka ce kaza. Ya fi ƙarfi na ni. Na'am.
وليس بأبي وائل.
Ya ce Shaqiq shi yana gan hawarjawa aikin su kenan. Sun ce mace mai gina al'ada ta yi sallah ta yi azumi. Abin da ya dame su. Shi sa na Aisha ta yake su. Na Aisha tana da naqd butun. Littafi an wallafa yanzu na ba ɗaya daga cikin ku ya tafi da shi ban gaishe ya kai haka. Naqd na sahabai. Abubuwan da suka sun san gidan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa waje amma sahabai ba su fahimce shi ba. In sahabai suka fara shi da tura ta ce ga abin da ake nufi ana kira naqd mutun, amma ɗaya daga cikin ku ya karɓa ya tafi da shi. Shi sa Abdullahi Ibn Umar inda mata za su yi wanka ya ce a kwance wankan jarba, ya ce a kwance a wanke shi ruwan ya taba ga fatan. She na Aisha ta ce a gaya mata cewa fa ce a yi aski mana shi ya fi shiga. Ya ce sananin da kake ka ce a aski mana. Na Aisha take masa tazir kenan. Ya ce mu a cikin gidan manzan Allah mun kiso mun yi komai wankan jarba muke ba ma kwancewa. Saboda ka daina wannan fatawa. Su suke musharaka da rayuwar manzan Allah shi sun faɗa. Ake kira nak mutum na Aisha. Wani ya karɓa babba ya zai ayyar ko me ya kai haka juzu. Hawariyanci su sun kafirta sahabai ne. Saboda kan ka kafirta sahabai da bai zaka je addini sun kafirta wasu sahabai su bambanci su wasu sahabai suka kafirta sun yarda da wasu. To shi ya kuma kwandam. Na'am.
قال وحدثنا أبو غسان محمد بن عمرو الرازي قال سمعت جريرا يقول لقيت جابر بن يزيد الجعفي فلم أكتب عنه كان يؤمن بالرجعة.
An ruwaito daga lakitu Jabir bin Yazid al-Ju'fi. To mafi yawa a Fathu Bari da sharhan littattafai an zo an ci al-Ju'fi ba a kawo sunan shi a ce mutakallim fi ana nufi shi ne
جابر.
Ban da wannan yana da ra'ayin shi an ci man. An duba Fathu Bari za a ga ya faɗa da magana kaɗan.
نعم.
Falam aktubu an yake ba na rubuta hadisin sa. Kana yumin bi menene bi raja. Ina iman da wannan raja'a. Eh, raja'a ina iman wannan. Addini ne wanda na mahaukata ya saba ma in mutum na wannan imanin ma na ya rushe lahira ma baki da ya rushe lahira kenan kwata-kwata ba zance lahira. Rukunin addini mai rushe.
Ma'ana mutum in ka mutu a nan shi ka fito Birtaniya ko daga baya zaka dawo. Zakzaky ya yarda da wannan akidan, ya ce matasan da aka kashe su za su dawo na gida sai aure. Ya ce mun yarda da wannan akidan. Amma bakake yanzu ba su gane illa wannan ba, ba zance lahira kuma. Ya faɗa alanan. Ya ce duk yaran da aka kashe za su sake dawowa, mun yarda da wannan akidan. Zakzaky ya faɗe shi. Oho, ai ana nuna yadda jahilcin al'umman su kai ne. Yaushe ne waye shi zai yi wannan fatawan? Me ya sani? Kagan ka ce mutane za su mutu su dawo duniya su aure, zance lahira bai taso ba. Rukunin ajinin baki ɗaya an ta shine yawmul akhir. Wannan shine ta girba imanin mutum. Wani zai sallah ya azumi komai, amma yana da wani abu lakin a zuciyarsa a yawmul akhir. Ba abin da Allah yake gyaraba mutum cikin musulmi da kuma kama kai imani ranar tashin kiyama. Shine haɗari gaba da yake raba masu imani da masu kariya. Don wannan shine lahira. Ta ce kuma an mutu za a dawo. Addini nan tarkace na Hindu ya fada gaban jama'a nan cewa yaran da aka karkashe su nan za su dawo su aure. Ya ce kuma mun yarda da wannan akida. Wani karatu ka yi? Wani littafi? Duk ya doke su a cikin wani tarkace na shi'ancin wanda addini ne gashi dai daki ne ka shiga kasance wanda ka gani dama ce kazanta. Inda mutum ya mutu zai fita ya aure, iyayen da suka mutu da kakanni su fita su yi auren mu gani mana. Yau na aka yi mutuwan ne? Ya jama'a. To kuma wani addini kuma zaka yi? To wannan shine hali. Kuma mamaki inda mutum na da hankali ana karatun ya gano wannan shi genye, amma ba sa gane wannan. Suna kaman ilimi ne. Na'am.
قال وحدثنا الحسن الحلواني قال حدثنا يحيى بن آدم قال حدثنا مسعر قال حدثنا جابر بن يزيد قبل أن يحدث ما أحدث.
Da na ganin cin kirki ne kafin a gano cewa ga abubuwan da yake yi. Mutum da yana mutum kirki daga bayan ya fara kallo sama ba shi ku ƙyale shi ba. Wani farko rayuwarsa mutum ne na gari, amma gyarabawa Allah shi ga daga baya ya rikice. Mutane nawa ne da za a gan suna matasa, suna da himma, suna son ajina, amma daga baya ka gan kuma a rikice yake, itaba nan itaba nan, ima rayuwa dukiya, ko kuwa ya ki yin karatun, ko dama abin da yake babu ihlasa a ciki. Ya yi shawa. Wani zai fara Allah kuma ba ruwansa da da mun kasance muna kaza. Mana Muhammad da mutum ina makaranta, ina jami'a, ina masa, amma bayan ya aure kuma shi kwashe gemunsa, zama dan boko, matansa suna rawa, ina zaune kujera ina murmushi, amma da su ne manya a jami'o'i. Allah baya son inuwan safe. Inuwan safe bukatarsa ba yawa, inuwa yamma ke buƙata. Ka kusa tafiya lahira, kana buƙatar inuwan da zai kiyaye ka. Sa kai aiki Allah ya kama ka kana aikin kirki. Amma da kai kaza ba ɓangaren ba ne. Na'am.
قال وحدثنا سلمة بن شبيب قال حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان قال كان الناس يحملون عن جابر قبل أن يظهر ما أظهر، فلما أظهر ما أظهر اتهمه الناس في حديثه وتركه بعض الناس، فقيل له وما أظهر؟ قال الإيمان بالرجعة.
Da ɓoye ke ɓoye ke. To kaga mutane na gari da suka gano shi suka zubar da shi. Yanzu an zubar da Zakzaky? Ba za a zubar ba. Wani na gan ma yaki kake masa ne dan gugurmaya mai tabbatar da shara mai mutum da ya ce babu lahira. Iyayenka sun mutu ko yana sun mutu za su sake zuwa su yi aure, in sun yi aure kuma za su sake mutuwa. Mutuwan nawa ne? Ba za a dawo ba. To kuma Allah ya kafa shirci tabbatar da baina nawa baina kufur shine iman da lahira. Ka zo ka inkarin sa, amma mutum yana bin ka.
Magabata mutum da ya gan wannan shi su rabu da shi, an gama addininsa, an gama da shi. Saboda ya fa mangan da ya fi sama da kasa nauyi in kare yawon la'akhir. Na'am, ya ce da mutane ba sa gane shi, shi a Ju'fi. Daga baya da mutane suka gane akidansa suka rabu da shi, suka ƙyale shi, ba ruwansu da shi. Komai nadinka, komai fasahanka, in ka taba Allah da manzansa a zuba da kai shi ne daidai. Aji ne baya buƙata wani karana maganganu.
قال وحدثنا حسن الحلواني قال حدثنا أبو يحيى الحماني قال حدثنا قبيصة وأخوه أنهما سمع الجراح بن مليح يقول: سمعت جابرا يقول: عندي 70,000 حديث عن أبي جعفر عن النبي صلى الله عليه وسلم كلها.
Bayan ya tara kariya kuji yadda magabata suka tace hadisai sun zuba. Ya ce shi an rawaito daga Abu Yahya da Hassan da Hulwan da Yahya Alhimani sun ce Kabisa ya ce, Kabisa yana daga cikin manyan malamin Buhari idan wansa annahu masamiya Jarrah ibn Mali yaqul samitu Jabir bin Yazid. Wane ne Jabir nan wanda ake mangana can kenan makriyacin? Ya ce indi 70,000 hadisan ana Abi Jafar annabi kulla, na da hadisi 70,000. Ina faɗa kiryan da ya ma annabi kenan, suna nan hadisi 70,000 nake da su. To magabata sun gano wannan da su taka su taka su hadisi 70,000. In ba an tace da ba za ka iya gane wannan.
قال وحدثني حجاج بن الشاعر قال حدثنا أحمد بن يونس قال سمعت زهيرا يقول قال جابر أو سمعت جابرا يقول: إن عندي ل50,000 حديث ما حدثت منها بشيء. قال ثم حدث يوما بحديث فقال: هذا من 50,000.
Yana nuna burgan kenan. Can na wani hadisi a ɓoye, hadisi 50,000 ban taba zanta da kowa ba tuku. To shekara nawa kai? Ina ka karɓa kai da wa? Ko sahabi ne ya karɓa wannan hadisi? Sahabi da bashi da abun kullun da tare da waje manzana zai tara wannan hadisi. Shirata wata ne zanta da hadisi ƙwaya ɗaya. Shi ce ɗaya daga cikin 50,000 ne. Shine mutane suka zuba da shi. Ɗaya mutane suka zuba da shi. Aka gya kunna kansa.
نعم.
Da yau ba yanzu ba, da mu ce wannan bayanin ai ba maza ƙyale shi. Shugabanni da yanka su suke yi. Ya ma Allah kariya sha tafi da shi ranar iji. In maka yi tuba kwa yanka. Na'am.
قال وحدثني إبراهيم بن خالد اليشكري قال سمعت أبا الوليد يقول: سمعت سلام بن أبي مطيع يقول: سمعت جابرا الجعفي يقول: عندي 50,000 حديث عن النبي صلى الله عليه وسلم. قال وحدثني سلمة بن شبيب قال حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان قال سمعت رجلا سأل جابرا عن قوله عز وجل: فلن أبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين. فقال جابر: لن يجيء تأويل هذه. قال سفيان: وكذب. فقلنا لسفيان: وما أراد بهذا؟ فقال: إن الرافضة تقول إن عليا في السحاب، فلا نخرج مع من خرج من ولده حتى ينادي مناد من السماء يريد عليا أنه ينادي: اخرجوا مع فلان. يقول جابر: فذا تأويل هذه الآية وكذب. كانت في إخوة يوسف.
Yanzu kuna gane wannan. Shi ca aka ce shi jofin da an ce waye shi? A'a, ba shi a ba farko an ce mene?
Ban da kare raji'i.
Raji'i.
To raji'i aqida ne wasu 'yan shi'a. Yanzu an fito da aqida rafidi.
Na'am.
Aqidan kenan. Rafida makiyan Allah da ka gan yadda suke rukushe a jini. Duk bidoyin da kake ji a duniyan nan daga ba da ɗaɗɗin kungiyan da kamar shi'a. Ko iyayenmu da ka ringa ji cika cikin da ake yi. Daga cika ciki da yin abin nan, nuna bakin ciki. Da mun tashi yara, shi ka gani ranar wannan ashuran a doko wuta, wasu tsofaffi su ta cika duk bala'i Allah ya ƙone mana, duk bala'i Allah ya ƙone shi, duk bala'i Allah ya ƙone shi. Da wani kuma ya ci abinci ya sa kwalle, wani ce kuma ka sa kwalle ba za ka zama makafi ba. Wani kuma wannan lokacin iya yage jikinsa. Duk waɗannan tarkacen waɗannan ƙungiya guda biyu ne, hawarijawa da kuma shi'a. Su suka cuci addini fiye da komai don sun bar sahabai duk biyu. Shegara hawarijawa wani lokaci su dama ba su iya shirminsu ba, fito karara suka yi. Amma ba shi'a shi na da launin kala. Ka gan shi rafidi da aka ce da shi ayan suratu Yusuf aya na 80, wajen da ya ce fallan abrahal arda hatta ya azana li abi aw yahkum Allah li wa huwa khairu hakimin. Dan shi ya ce wannan ayan ba yi hukuncinsa ba, saboda yaron da yake ɓoye a wajen 'yan shi'a mahadi shi ne sai na zai zo, shi zai kawo hannunsa ya zo da shi. Wannan shi ne fassara wajen 'yan shi'a, shi ne gulam yaron da yake a ɓoye. Sai na zai dawo, sai na zai dawo ko annan mahadin ya fito da shi a duniya. Shi ne aya. Saboda haka hayin da aya ba fassara shi ba. Mutanen da sun ce kafin Allah ya sauko Kur'ani ba manzon Allah ya sauko maman Sayyidina Ali da na Fatima, shi ita aka sauko masa Kur'ani. A nan gurin ne Sayyidina Ali ya karanta Kur'ani kafin ya sauko ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ya suka fara wannan. To me za a yi da dan shi'a? Da na Fatima uwar Sayyidina Ali, ita aka fara sauko Kur'ani ta koya ma Sayyidina Ali. Suna so su ce da kafin ma yi mangana ma Sayyidina Ali ya san Kur'ani. Wani yabo a rushe addinin kuma. Kaga rafidin kenan. Ya ce kuma daga baya ya ce sai na Ali kuma yana cikin girgije. Sun ce warkiya da abin na gyaran murya ne. Sai na Ali yana cikin girgije, duk sautin da kake ji Ali ne. Sun ce ina Ali ya fi sahab, ina kan girgije. Fala nakhruju man ma yakhruju min waladihi. Fala nakhruju ma'a man yakhruju min waladihi hatta yunaji munaji min as-sama. Ba za a fita ba shi lokacin da an kira sama yuridu Ali, ashe na zai kira ana yunaji ukhruju ma'a fulani, a fito da wani shine mahaji. Yaqul Jabir kala ta'wil hadhihi al-aya, ya ce shine ma'ana shi aka ce da kazzaba kanati ibn wannan maganar ayan ba haka yake ba, haka suke gogore ayan Qur'ani ma haka suke. Kagin kiriya ɗaya da zai tada hankalin duniya. Na'am.
قال وحدثني سلمة قال حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان قال سمعت جابرا يحدث بنحو من 30,000 حديث ما أستحل أن أذكر منها شيئا وأن لي كذا وكذا.
Ba daɗi. Wallahi malam, to malamai sun tattace wannan hadisi dan Allah ba malamai sun yi wannan aikin ba. Yanzu zuwa ya za a yi? Hadisi 30,000. Ce ina jin nauyin na jin ba kyau. Mu ci gaba malam.
قال مسلم وسمعت أبا غسان محمد بن عمرو الرازي قال سألت جرير بن عبد الحميد فقلت الحارث بن حصيرة لقيته؟
قال: نعم، شيخ طويل السكوت يصر على أمر عظيم.
Eh, ya ce ka hadu da wani mutum ana kira Haris ibn Hasir? Ya ce eh, wani shehu ne babba ne tsawo, amma yana shuru, kuma shurun da yake yi wani abu ne mai girma ya haɗe shi, kar mai faɗe shi. Shurun da yake yi shi ya fi masa alheri, shari a kunshe, ba shiru ban zai yi ba.
قال حدثني أحمد.
Akida kenan magabata suke fita da shi don a kiyaye. Amma yanzu mutum bai karanta ba, bai san me yana zuwa wajen kabbar bare ana yin kabbar bare bai ma san me ake yi ba. A tara ka a ce ‘ya'ya mutane za su dawo su yi aure su mutu, ina yayin ka ba su yi auren ba, su ba su dawo ba. Allah ya sauke. Na'am.
قال حدثنا أحمد بن إبراهيم الدورقي قال حدثني عبد الرحمن بن مهدي عن حماد بن زيد قال: ذكر أيوب رجلا يوما فقال: لم يكن بمستقيم اللسان. وذكر آخر فقال: هو يزيد في الرقم.
Ya ce an bace wani mutum a gaban Hamad bin Zaid, shi ya ce mutum ne wanda harshensa ba miƙe ki ba, baya faɗa gaskiya. Shaka ambace wani kuma ya ce yana kara lamba hadisi, inda hadisi 5 ne ce yana da hadisi 1000. Hadisin da ya ruwaita waje malamai kuma 10, shekara ina da hadisi dubu kaza shekaga. Ba hadisi nawa muka karanta yanzu da ne ba ku da Buhari, she kun zo mun karanta kuma hadisi 10. In ka je gida shi ka kara lamba hadisi kamar 30. Yanzu da Arkam ya ce wannan duk mun karanta shi yau. Shi haɗa su, ita gaya mutane cewa an karanta a cikin Buhari. Yanzu da Arkam ya kara lambobi karatu. Tun da lokacin littafi ba dawo na su haka ba. Wannan shine tashi hankali.
قال حدثنا حجاج بن الشاعر قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد قال: قال أيوب: إن لي جارا. ثم ذكر من فضله: ولو شهد عندي على تمرتين ما رأيت شهادته جائزة.
Eh, ya ce ina da wani makoci na, shi ya faɗa zakara min fadli, ina da mutunci, ina da kaza, ina da gaskiya, yana da abubuwa, yana da kyauta, yana da halaye na gari. Amma an ce ba da shaida wannan dabino guda biyu ne, ba zan yarda ba, saboda kiriya zai. A ce wannan dabino shaida ce wannan dabino wane ne ke riƙe dabino, in ya ba da shaida dabino biyu ba zan yarda ba, saboda makaryaci ne. Amma yana da halayensa na ba da wannan ba. Ya ce ba zan shaida ban, ya ce ya zo ya ba da shaida cewa dabino wane guda biyu ne, ba zan yarda da shi ba, saboda makaryaci ne. Duk wannan magana rafida ne wannan. Allah ya samu dace.
Amin. Lokaci yayi.
To, wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Duniya koma yanda yake, karatu ne yasa muka canja, kara mai da karatun yanda na gani. Duniya sake ka haihati ya koma yanda yake. To ba yan fansho, inda kuna jin talauci ne, mutane ma suna ji.